Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin naku mai farin jini na kiwon lafiya. A shirin kiwon lafiya, shiri ne da mukan tattauna dangane da batutuwan da suke da alaƙa da yadda za mu bi domin ganin mun inganta lafiyarmu. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, ita fa lafiya uwar jiki ce, babu mai fushi da ita, sannan kuma lafiya babban ni'ima ce ga duk ma'abocin numfashi a doron ƙasa. Wannan dalili yasa muke wato zaƙulo muku masana fannin kiwon lafiya daban-daban na wato ciki da wajen birnin tarayya Abuja domin su ba mu gwaggwabar gudunmawar na wato ilimin da suka sani dangane da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun kare kanmu mun kuma inganta lafiyar jikinmu. Sunana Shamsiya Hamza Sulaiman, wata har kullum ni ce jagorar shirin. A wannan makon mun yi katari dacewar da wato ƙwararren likita a fannin abin da ya shafi magunguna irin na addinin Musulunci, wanda ake cewa Islamic chemist a Turanci, wato dai Malam Abdulsamad Adam Ismail. Malam Abdulsamad Adam Ismail dai darakta ne a wato Raudatul Haqqul Islamic Medicine and Research Center. Malam Abdulsamad, muna yi maka barka da shigowa zauren mu na kiwon lafiya.
Malam Shamsiya, Malama Shamsiya, barka dai.
To, da fatan dai an same mu lafiya.
Lafiya kalau.
A Malam Abdulsamad, da farko dai za mu so mu ji ma shin menene ita wannan lalura ta aljanu?
To, masu kallon mu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikas salam.
Ina mu kowa da kowa fatan alkhairi. Tare da wannan gidan talabijin na Tozali, Allah ya sa muku albarka.
Amin.
Allah kuma ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Wato tambayan da kika yi cewa menene aljani? Wato aljani wata halitta ne wanda Allah ya halicce mu tare da su. Wato kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kin ga mutum shine al'insu, aljani kuma shine aljinnu. Idan aka ce aljinnu, asali a Larabci abin da ba za ka iya gani ba, abin da ya faku gare ka kawai, abin da ya ɓoye ma, to sai a kira shi aljinnu. Jannal amru, ai al'amarin ya ɓata, ya ɓoye, ba a ganin shi. To wasu halittu ne wanda suke yawo, suke ci, suke sha, suke bacci, suke yin aure, suke rayuwa irin tamu, amma sai dai ba ma iya ganin su, amma kuma su suna iya ganin mu. A taƙaice wannan shine aljani.
To Malam Abdulsamad, a wani irin alamomi za a iya fahimta ga mutum idan yana fama ko in ya kamu da wannan lalura ta jinnu?
Wato akwai wani ɗan ƙaramin littafi da na rubuta wanda a taƙaice ne na rubuta shi, amma na kawo abubuwa kusan guda 30 waɗanda suke alamu ne na shigan aljani ko kuma alamu ne na nuna cewa aljani ya shafe ka. Daga ciki akwai faɗuwar gaba. Wato namiji ko mace ya riƙa riskar kanshi a koda yaushe gaban shi yana faɗuwa, da ya zauna sai gaban shi ya faɗi. Ko yawan firgici. Sakanan mutum yana kwance sai ji kaman an zagure shi, yana bacci sai ji kaman an tsunkule shi ko an taɓa shi, sai kawai kiga ya firgita a firgice. Sannan yawan ɓacin rai, yawan ɓacin rai, namiji ko mace. Kikan iya samun mace da irin wannan matsalar, ki same ta ko da yaushe haka nan ba a yi mata komai ba, wanda ya taɓa ta, ɓacin rai. Sannan idan ta kai ta kawo, za ki ga da rai ya ɓaci ko kuma an taɓa ta ko kuma wani abu ya faru, kawai sai ki ga mutum ya kaɗe yana ta wani ihu bai sani ba, ko ya suma ko wani abu makamancin haka. Can bayan lokaci kuma sai ya dawo, an tambaye shi me ya faru ma sai ce ni ban sani ba, abin da ya fi same ni. To alama ce. Ko mafarki, mafarkin ruwa, mafarkai haka na ban tsoro, mafarkin ruwa ko shanu ko maciji ko jarirai, duk alamu ne na cewa aljani ya taɓa mutum, aljani ya shafe ka, wato aljani ya shiga jikin mutum. Sannan akwai ki samu mutum ko irin kwantaccen ciki haka, a samu mace gata da ciki ya kai lokacin da ya kamata a ce ta haihu, amma sai ta ƙi haihuwa, ko kuma kawai tana jin motsin cikin ma sai ta daina ci. Abin da ke cikin tana jin motsin shi wani lokaci zuwa lokaci, amma sai ta daina ji. To kin ga alamu ne na shigan aljani. Ko ki ga mutum ya duƙufa, wato yana son yin saɓo, son saɓo kamar son jin waƙa. Ki ga mutum kawai bai da aiki sai ko da yaushe shi yana son ya riƙa jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wallahi alamu ne na aljani. Ko kuma wato son mutum ya riƙa keɓancewa shi kaɗai, Mutum bai son mutane kwata-kwata. Sai kiga mutum ne gashi nan, ya kamata a mutane alkhairi ne, ya kamata ka riƙa shiga cikin su, amma sai kiga mutum ba ruwan shi, bai son shiga cikin mutane. Da ya zo na waje, da wani ya zo sai ya kauce ya bar wajen. Ko kuma a samu mace ta daɗe, ta kai shekarun da ya kamata a ce ta yi aure, sai ta kasa yin auren, ba miji. Sai kiga mijin da ya zo, ta samu saurayi, an fara magana, da an yi maganan aure sai ki ji ta ce ba ta son shi, an fasa, ko kuma shi ba zai sake dawowa ba. To kin ga wannan alamu ne na shigan aljani. Ko a samu macen jini ya tsinke mata, ya ta zuba, sannan ya wuce adadin al'adanta. Ita ta san al'adanta yana kwana 3 ne, 4, 5 zuwa har 15 shine tikewa ko? To ya wuce wannan adadin. To kin ga yanzu jini ne, aljani ma yana iya haifar da wannan. Tunda Annabi ya faɗa mana cewa inna shaytana yajri libni adama kamajra dam, wato shaiɗan yana yawo a cikin jikin ɗan adam kamar yadda jijiya take yawo, kamar yadda jini yake yawo. Kin ga jini yakan zagaye ko ina da ko ina, so yana iya yin komi. Ko a riƙa yawan samun ciwon kai wanda bai jin magani, ɓari ɗaya ko kuma duka kan ya riƙa ciwo. So wannan ma alamu ne na shigan aljini. So a taƙaice ina ganin waɗannan su ne wa'inda zan iya kawowa a yanzu, tare da cewa akwai wasu da yawa, amma dai waɗannan su ne waɗanda suka Kaɗan daga ciki, kuma waɗanda suka fi
Kaɗan daga ciki. shahara.
Shahara. Na daga cikin gingan akwai rashin son karatu. Tunda an sa karatu sai ga ya tashi ya bar waje.
Karatun Qur'ani.
Karatun Qur'ani da an sa sai ki ga mutum namiji ko mace ta tashi ta bar waje. Rashin son ibada, duk lokacin sallah sai mutum ran shi ya ɓaci, ka ji kaman an ma dukan tsiya, ko kuma ka ji kaman an aiko ma da wani mala'ikan mutuwa. Haka nan da an kira sallah fa kawai sai mutum ran shi ya ɓaci. Akwai su da yawa suna yin complaint, mutum ya ce shi bai son ibada. To wannan shi ne. Ko yawan son kallon tsiraici, mutum ya riskan shi akan yana son shi da ya ga tsiraici kawai, alamu ne na aljani.
Ko nashi Ko na wani.
Ko nashi ko na wani. Tare da cewa har tsiraicin kayan hana ka zauna kai ta kallon shi, ai bai da wani fa'ida.
Babu.
So da haka wannan shi ne a taƙaice, insha Allah ta'ala.
To Malam Abdulsamad, shin da gaske ne wai aljanu suna hana aure ko kuma samun wani ci gaba ko nasara a rayuwa?
Ba ko shakka suna hanawa.
Ta yaya?
Domin aljani yana yin abubuwa na ban mamaki wanda duk ba a tsammani, wanda in aka buɗe ƙofofin a riƙa faɗa, wani an faɗa zai ce kai, aljani ba zai haka ba. Amma mu da muke cikin fim ɗin mun san yanayi, suna hana aure. Akwai yarinyar da ta kai shekara kusan 30 da wani abu wanda ne mata karatu. Idan miji ya zo sai an yi magana lafiya lau, an sa rana, an yi komi, dab da za a yi aure kawai sai ta ce wallahi ta fasa.
Da kanta take
Da kanta ta ce wallahi ta fasa, ba ta san shi. Ayi ayi ayi, wato har iyayen suka ga abun ya kai wannan ba na lafiya ba ne, shikenan suka same ni. Ina kuma suna zuwa, bayanan da ta sai nuna min cewa lallai tana da aljani. Ina yin karatu aljanin ya zo, sai ce shi yana son ta ne gaskiya, kuma ba zai iya rabuwa da ita ba, har ma ya aure ta, har ma sun haihu. Kin ga wannan ya hana ta yin aure. Duk wanda ya zo kusan sama kusan mutum bakwai. Akwai wadda na yi makaratu sai da samarinta mutum bakwai suka mutu ita. Duk aljanin ya kashe su. Ita aljanin yake gaya min a jikinta. Sai an zo neman aurenta, kana zuwa neman aurenta wallahi shi kenan. Ya ce dama ya yi alkawari, aljanin yake faɗa min haka, cewa duk wanda ya zo neman aurenta sai ya kashe shi. Kuma haka yake, kusan mutum bakwai. Aka ga abin ba na lafiya ba ne. To kin ga suna hanawa. Sannan ci gaba, wato shi aljani dama kamar na faɗa a farko, wasu halittu ne wanda Allah ya halicce mu tare da su. Aljani yana iya ganin ka ya ji yana son ka, sai shiga jikinka. To shi kuma so irin nashi cutarwa ne, domin shi aljani in ya ji yana son mutum ya shiga jikin shi, to kawai sai ya kai ka bakin rami, sai ya ɗauki mutum sai ya buga da ƙasa.
Son uwar dawa.
Ehen, so ne na cutarwa. Yana son mutum amma yana kaɗe shi. Sai a firar shi sai ce "A, ina son shi ne ai." Sai ya kai shi kasuwa kawai, ko kuma ya tafi kasuwa kawai, sai ya samu mummunan ciwon kai, shikenan. Ko ya aje kuɗi ya ɗauke, sai ya je ya gama kasuwa, ya gama business ɗin shi, ya tara kuɗi ya aje, kawai sai a nema a rasa. Wani ma sai ya ce kila matan, wata ma sai ta ce kila 'ya'yanta ne, ko kun ba su ba ne, aljanin ne ya ɗauke. Kin ga a nan ya hana ci gaba. Suna iya hana aure kuma suna iya hana ci gaba na rayuwa, suna iya wannan. Ki ga mutum kullun yana waje ɗaya, kullun yana waje ɗaya. Matsalan aljanu tana sa haka.
Baya son ya motsa.
Baya son ya motsa. Ko da ya motsa ɗin ma ba zai iya samun komi ba.
Inna lillahi.
Aljanin ma ba zai bashi yayi tunani mai kyau wanda zai iya samun kanshi ci gaba.
Tunda an faɗa a hadisi cewa yana yawo kaman jijiyan jini. Kaman jijiya, yanda kika ga jijiya haka a shedan yake yawo cikin jikin mutum. To kin ga yana da haɗari, zai iya hana ci gaba. Sannan zai iya kawo ci gaban kuma, amma dai na mai gina rijiya. Kila ya ɗauko kuɗi, akwai aljanun da sukan ɗauko kuɗi su ba mutane. Haka nan sai mutum ya zai je dama satowa zai je wani waje ya sato kuɗi sai zo ya kawo ma. Sai ce duba waje ka kawai ka ji kaman an ce ma, ko ka ji kawai kasan filan ka kaman wani abu haka kana ɗaga sai kuɗi. From nowhere. Aljanu ne suke kawo ma. Na sha na yi fira da wani aljani ya ce yana kawo mai kuɗi ai. Da abin da yake da aka ce yana sata ne ai. Su masu waso ƴan uwan shi suke cewa yana sata. Sai da muka fiyar da aljanin ana mai karatu, aljanin yanzu sai ce a shi ke kawo mai kuɗi ai. Ba sata yake ba, to kai na kake samun kuɗin shi satowa yake. Na wasu ne yake ɗaukowa shagunan mutane ko wani abu makamancin haka. Akwai wannan wani ya kira ni cewa da ya aje kuɗi sai a gaba sai an kulla ɗaki an yi komi amma sai a gaba kuɗi. Yana ta zargin matar shi. Ina bincikawa kaɗan kuma sai a gano cewa ba matan shi ba ne, ba ta ɗauka. Inda ba ta da makullin ɗakin. Aljanu ne su suke yin haka. So da haka suna hana ci gaba kuma suna wato iya hana aure namiji ko mace. Aljana sai ta ga mutum tana son shi, ta ji tana son shi. So da haka sai ta bi shi, sai ya daina kallon kowace mace ma. Duk macen da ya gani sai ta kasa burge shi. Duk macen da ya gani sai ta kasa burge shi. Ba zai ji yana son ta ba. To aljana ta aure shi. Ta gani shi tana son shi misali, kin ga ta hana shi aure. Wannan kuma cutarwa ne, ba aure tsakanin aljani da mutum. To wannan shine a taƙaice insha Allah ta'ala.
To a Malam Abdulsamad.
Na'am.
Ta yaya aljanu suke shiga jikin ɗan adam?
To hanyoyi da yawa ne. A wato hanyoyin da aljani suke bi su shiga mutum ko kuma wato akwai hanyoyi da yawa. Babban abin da zaki lura shi shine wato yanda al'umman wannan zamanin suka lalace ba azkar. Kamar yadda na ce muke halittu ne wanda Allah ya halicce mu tare da su, amma kuma tunaninsu ɗabi'an aljani zalunci da san rigima. Aljani yana iya zuwa yanzu ya zauna bakin ƙofa ko ya kawo yaron shi aje bakin ƙofa, kana zuwa wucewa ka taka sai ce ka taka mai, kin ga fa shi ya kawo, eh, sai ce ai an taka mai yaro ne ba zai haƙura ba. To hanyoyin da suke bi su shiga shine wato na daga cikin hanyoyin da aljani su suke bi su shiga jikin mutum lokacin da rai ya ɓaci. Shi yasa ba a son mummunan fushi. Kin ga idan ran mutum ya ɓaci yana riskar kanshi a me? A fushi. Ƙofofin gashin shi za su buɗe. To a nan aljani na iya shiga jikin mutum. Haka lokacin da yake cikin sha'awa, matsanancin sha'awa yana iya shiga, aljani na samun dama ya shiga. Haka lokacin da yake cikin wato sabo, aljani na iya samun dama ya shiga jikin mutum. Waɗannan su ne. Don wani ya gaya min aljani, akwai yarinya da na makaratu a kullum tana zuwa islamiyya haka, yarinya ce na tsatsiya, ta ma yi haddanta, ta yi haddan Qur'ani, amma kawai aka same ta da aljani. Ina yi mata karatu sai aljanin ya zo ya ce yana son ta ne. To me yasa kake son ta? Sai ce a shi da yana son ta ne kuma auren ta yake so yi. A ina ka haɗu da ita? Sai ce ya haɗu da ita ne ma a hanyar makaranta. Ya ce ya fi kwana 7. Ran nan ma sai zama wani tsoho tukub sai zauna bakin hanya. Ya ce da yayi ne ya cuce ta, amma tana ganin shi ta mai sallama sai ya ƙyale ta. Shi da kanshi yake gaya min haka. Da ta je makaranta ya ce yana ta binta, yana ta binta, yana so ya riske ta a yanayin sako saboda tana askar sosai. Ya ce wallahi tallahi gyaɗa aka bata.
A gyaɗa?
Gyaɗa soyayya kawai wata ƙawanta san mata, ba ta bismillah ba, kawai ta watsa baki. Shi kenan sai bi gyaɗan ya shiga. To kin ga lokacin da ake cikin sako, kin ga yanzu ba ta yi addu'a ba, ta yi azkar, da ta yi azkar to da ba zai samu dama ba. To kin ga aljini na samun dama ya shiga jikin lokacin mutum lokacin da yake mai sabo, ko lokacin da yake cikin mummunan fushi, ko kuma wato yanayi na sha'awa. Dan shi yasa zaki ga yana faruwa, sai ki ga mace ta yi mummunan aiki, wata ta ɗauki wuka ta kashe mijinta.
Sosai.
Kin ga irin wannan shedan ya tunzura ta, ya tunzura ta, ya matsa ta ta aikata lokacin take mene fushi. Shi yasa annabi ya hana mu ɗaukan mataki lokacin da kake fushi, ko magana ba a so kai in kai fushi. To mutane sai su kiyaye da irin wannan yanayin zama cikin sha'awa kana addu'a. Shi yasa ko kwanciya da iyali annabi ya koya mana addu'an da za mu riƙa yi, cewa lokacin da mutum zai tara ya ce bismillahi Allahumma jannibni shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nisanta mu daga shaytan, kuma abin da za mu haifa ma in Allah ya sa akwai rabo To Allah ya nisanta shi daga shedan. To Annabi ya ce shedan ba zai kusanci mutum ba, amma in mutum bai yi ba, shedan din ma yana iya bi ya tara, ya taya ka wajen tarawa. To kin ga ba abun mamaki ba ne dan ka haifi yaro ya dake ka. Yanzu irin yaran da ake haifa kenan, wallahi mafi akasari rashin askar din ne. Ka je ka tara da shedan, ka ce shedan ya taya ka wajen kwanciya da iyalinka. Dan yaron ka ce mai je makaranta, ce ban zuwa, ko ka ce yi kaza, ce kai ma ba kai ba. Yaro sai abin shi ya ce je makaranta, sai ce kai ka je makarantar ne kan da kake cewa in je, an kai ma ba kai ba. Ko yaro ya daga hannu ya bugi baban shi, akwai mamaki ai. In dai yaron kirki ne, ya kamata a ce yaro ya bugi baban shi, to amma sai ya bugi baban shi, ba mamaki a cikin wannan? To kin ga tasirin shedanu din kenan, tasirin shedanin kenan. To wannan shine a takaici.
Allah ya kare mu.
Amin, amin.
To masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu zai dora.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Barkamu da dawowa. Masu kallon mu, kada dai a sha'afa, ana kallon shirin kiwon lafiya wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Suleiman da kuma babban wato bakonmu Malam Abdulsamad Adam Ismail, darakta a wato cibiyar Raudatul Haqq Islamic Medicine and Research Center, wanda muke tattaunawa da shi dangane da rawar da aljanu suke takawa a jikin bil'adama da ma kuma irin naƙasin da suke haifarwa a yayin da suka shiga jikin mutum gadan-gadan. Kafin mu tafi wato hutun rabin lokaci, mun tsaya ne a daidai tambayar da likita ya amsa mana na cewa a wato ta yaya aljanu suke shiga jikin bil'adama. Kuma a baya ga haka kuma za mu ɗora akan tambaya ta gaba na cewa shin likita, me yasa su aljanu suke shiga, me yake janyo hankalinsu su ji suna sha'awar su yi rayuwa a jikin ɗan adam?
To wato abubuwa da yawa ne suke janyo su gaskiya. Na daga ciki, kamar yadda na faɗa, aljani yana iya ganin namiji, aljani namiji sai ga namiji mutum ɗan uwan shi, halittan shi da ƙiran shi sai ta burge shi.
Kamar kai ka ga wani kana son abota da shi, ka ji wannan kai zan so ne abota da shi ko ne mu'amala da shi.
Yawwa, kin gane. To sai ga yana burge shi, sai kawai ɗirim sai ya biya shiga jikin shi in ya same shi a wancan yanayin na rashin askar. Kin gane ko? Yana iya shiga. Kin ga wannan aljani ne namiji.
Wato surar jikinka ma zai iya janyo hankalinsa.
Surar jikinka ma zai iya janyo hankalin shi ya shiga jikinka. Sannan kuma ana iya zuwa a taɓa shi. Wani aljani da na fira da shi a jikin wani yaro, sai ce mun fara ya zama, ya zama fara ne. Sai yaron ya gan shi ya ce la ga fara, sai ya riƙe, sai ya je kama faran. Wajen faran sai ya ce sai suka dan matse shi haka, su ce wannan abin ya bata mai rai. A jikin yaron yake magana. Su ce wannan abin ya bata mai rai, sai sa ma yaron azababban ciwon kai. Yanda kika san zai mutu, yana dafa kai yana ihu. To kin ga wannan taba shi akai ko?
Gaskiya ne.
Sannan suna da ɗabi'an shi da kanshi zai iya zuwa kawai sai ya samu wani wato wani point da dole sai an taba shi a wajen. Akwai aljanin da ya bani labari a cikin wata mata, ya ce sai da ya zama katansa sa ƙato ya zama, sai kawai ya bi wani ƙauye ya shiga, ya ce jira yake ya ga wane ne zai yi gigin taɓa shi. Ya ce ta tafiya ya tafiya, amma ba wanda ya taɓa shi. Sai dai mutane in sun gan shi ce kai, kaga wani katansa haka, amma dai mai wannan san yayi asara. Ya ce yana ji. Akwai wanda ya ce min sai ya zama kare, sai ya zauna bakin hanya. Yana zama bakin hanya sai yara suka zo wucewa suka ce la ga kare. Kawai shikenan sai wannan aljanin sai ya ce ya ji haushin wannan ihu, sai yaran suka yi ta mai ihu kare, ka irin abin da yara suke yi.
Wani ma har jifa.
Eh, har da jifa. Ya ce to ya abin ya bata mai rai, yaron nan da ya fara ce musu laga kare, ya ce sauran bai taba su ba, amma shi yaron Sai da ya je ya kashe shi, kashe shi ya mudus har lahira, ba yaron ya mutu.
shi ta shafa.
To kin ga irin wannan taba su akai a ɓangaren namiji. To a ɓangaren mace ita kuma yana iya ganin ta. Shi yasa ake son mace ta suturta jikinta. Ita mace sutura ce, ta yi wata mummunar shiga wadda maza ma mutane in sun ganta, namiji dan uwanta kila in ya ganta, mutum dan uwanta zai iya ganin ta burge shi. To bare aljani wanda ke kuma kina ganin shi, shi bai ganin ki. To sai ki wata shiga, shikenan sai ya samu dama.
Sai ga kin burge shi, yanayin halittan ki kin burge shi, sai ji yana son ki kawai, sai shiga jikin ki. Sai shiga jikin mutum. Ya ta wahalar da ita, ya ta wahalar da ita. Dan shi so a wajen shi shi cutarwa ne.
Cutarwa.
Tunda kin ga in ya ce yana son mutum, ai ya kamata in kana son mutum kaka cutar da shi. To shi in ya ce yana son mutum, yana iya kai mace bakin titi sai ya buge ta kawai, sai ya faɗe ta. Yanzu wani yaro ne duka bai wuce sati 2 ma da ya mai karatu. Yaron kawai yana tafiya, dan shi wanda ya buge shi din mun yi fiyar da shi, sai ce min kawai shi dai kawai ya ga ya buge yaro amma bai san ta ina ba. Yaron ma bai wuce shekara 10 ba. Na tambaye shi aka yi, ce shi dai kawai da shi da kanwan shi kawai suna tafiya za su je makaranta, kawai ga an buge shi. To aljanin yana iya ɗaukan mutum ya kai shi waje bakin rami ko wani makamancin haka, sai ya kaɗe shi. Sannan akwai wani aljini da ake ce marid, wato kamar tinija na aljani matashi, in ya tashi ya fara hatsabibanci yana matashi. To shi ma wannan aljanin yana da haɗari, domin idan yana son mutum, yana son yaro, sai ya zo wucewa makila cikin tawaga yan uwan shi, sai su tana mai yan uwan shi aljani su ce, "Ah, dubu wani yaro yana wasa gwanin kyau." Shikenan sai ga yaron ya burge shi, sai su ce mai, "Je ka taba shi kuwa." Haka sai ya zo ya sami yaron, sai ya kaɗe shi, ya mai mummunan bugu, sai a ce farfaɗiya, sai ya ta kyarma, sai su koma gefe suna dariya. Su wai wasa suke, kamar yadda mai wasa da maciji ko mai wasa da biri, kin ga yana bugun biri.
Wannan shine shaiɗanin kenan.
Eh, shi sai ya buge shi. Ko aljani ya zo wucewa kawai haka nan, yana zuwa wucewa, ba ku addu'a dama a gidanku, ba ka azkar, kawai sai aljanin ya ce, "Ah, da Allah dan leƙa ka sa musu wuta, sa musu wuta." Shikenan kawai sai ya je ɗauki wuta, kawai sai ya cinna, sai ya ce gobara ta tashi, ba san daga ina ba ne.
Kamar yadda hatsabiban da yara suke.
Shikenan da kika ga hatsabiban yara, sai sa wuta, sai a rasa daga ina take.
Inna lillahi.
Ko ya hau cikin sili kawai ya samu waya da waya sai ya haɗe.
Wa ina
Sai ya koma gefe, wuta na tashi, kuna ta ihu gobara gobara, shi yana can yana dariya, yana kallon ku, yana cewa yana jin daɗi. Shi abun burgewa ne a wajen shi.
Shi sa wata gobara ka rasa ta ina ta faru.
Sai a rasa ta ina. Aljanu ne suna haddasa haka. Ko ya je ɗauko ɓera ya sa shi ya ja abin wuta ya kai can inda ya san wuta za ta tashi, sai wuta ta tashi, sai kiga ɓera ya ja aljani. Shi yasa Annabi ya ce dan an gan shi a kashe shi, dan aljani na shiga jikin ɓera.
Ɓera.
Ɓera ba ku yi hattara da shi. Aljani ma ya ce min yana zama bakan mage. To kin ga kuma Annabi ya gaya mana bakin kare shedan ne. Domin abin da na manta ban miki bayani ba a farko shine shi aljani of many types, kin gane? Ba kamar mutum ba ne halittan shi. Wani aljani ne amma da Allah ya halicce shi bai halicce aljani ne, Allah ya halicce shi amma maciji, kin gane? Wani maciji ne, wani kuma kadangare ne, amma aljani ne.
Amma a siffar dabbobi dama haka Allah ya
Amma a siffar dabbobi Allah ya halicce shi. Wani kuma kare ne, bakin kare, aljani ne a siffar kare Allah ya yi shi. To haka kuma kin ga irin wannan, kana taba shi ko kai mai wani abu, to shikenan yan uwan shi suna kusa, kana yi mai, kana buge shi, su ma sai su buge ka. To kin ga ana samun haka dalilai. Sannan aljani na iya ganin mutum kila yayi azkar, ya kwanta bacci, sai ya ganka ko aljani ko aljana, kawai sai ta harari mutum. Tana hararan ka, shi ma illa ne. Yanzu dan ɗayan abu biyu zai faru: ko a samu mutum irin wannan abin da ake ce ma tawadan Allah, sai kiga ta fito, yara suna jin daɗi, harara ce. Annabi ya ce inna haraqatu, harara ce ta aljani. Ko fitsarin goro, kiga wani ɗan maruru ya fito ƙarami yayi ruwa, shi ma harara ce ta aljani. So da haka hanyoyin da suke bi ko kuma dalilan da suke sa su shiga, akwai dalilai na yana so, akwai dalili kuma na cutarwa. Dan dama na gaya miki shi asali yana da tsokana. Hakanan aljani sai ya zo kawai mutum yana zaune, ko kuma ya samu daidai fa gidan mutane, sai je wuce wai yayi ajiya. To shi wannan azkar ɗin da ake yana kore su, kuma Allah yana ba su, yana hana su daman su iya cutar da mutum lokacin da ka je, ko da an samu matsala ka taka tun da baka iya gani. Shi yasa a ko ina kin ga Annabi ya koya mana azkar. Zaka shiga gida ka yi addu'a. Annabi ya ce in mutum ya dawo daga gida, ya kama hanya na dawowa daga gida, shedanu suna biyo shi. In yayi sallama sai su ce, "To yau ba mu da wajen kwana, amma bari mu shiga mu ga abinci." Shikenan sai ya zo zai ci abinci, sai ya addu'a, sai su ce subhana, sai su ihu, su yi kururuwa, sai su ce ba mu da wajen kwana, ba mu da abinci, sai su fita daga gidan. Duk hanyar da baki tsammani, to aljani na iya biyo mutum dan ya cutar da shi, dan shi dama asali yana da ɗabi'an cutarwa din. Wannan shine a taƙaice, insha Allah ta'ala.
To a Malam Abdulsamad, a gurguje, kamar wane guri aljanu suka fi son zama a jikin ɗan adam?
To aljanu suna zama wurare da yawa. Kamar yadda na ce a farko, jijiyar jini yake bi. Yana iya aljani na iya zuwa ya ɗauko kayan sawan shi ko wani abu, kina ba a iya ganin shi, sai aje a maran mace, sai a same ta da ciwon mara, ciwon mara ya kasa warkewa ko da yaushe, ko ya aje kayan shi a kanta, sai ya ce ya aje kaya a kanta.
Aljani na iya yin haka, sai a same ta da mummunan ciwo ko kaza na ciwo ko to wannan ajiya. Sannan aljani na son zama wajen ƙazanta mafi akasari. Suna kwana a hancin mutane, Annabi ya faɗa. Idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir.
Amma in ba a yi addu'a ba.
In ba a yi addu'a ba. Sai ce fa inna shaytana yajri min khaysh, wato shaydan yana zama ne a cikin hancin yan uwanku. Alshaidan. Sannan kayan da aka sagale, kaya sagalallu, shaidan yana son zama a rankin ɗin kaya ko?
Aka sagale su ko a cikin wardrobe.
Ko a cikin wardrobe shaidan yana zama wajen. Shi yasa mun zo ɗaukowa a yi addu'a. Yana zama a bayi. Suna son zama a waje duk mafi akasari waje na ƙazanta, shaidan yana son zama. Sannan suna son zama a wajen da yake da duhu. Shi yasa ba a son gudu in ba duhu, in ba bacci za a yi ba. Ba a son duhu, dan yana son zama a wajen duhu. Dan asali sukan fara hada-hada su nema daga lokacin da mangariba ta yi duhu. Shi yasa kiga duk wata cutarwa da za su samu mutum mafi akasari sai da daddare ne. Saboda a shaidan shi yana yawo din nema cikin duhu, yana son duhu. To waɗannan su ne wuraren da shaidanu suka fi zama.
To a Malam Abdulsamad.
Na'am.
Shin ko za ka iya gaya mana ta wace hanya ake iya cire su wa'innan aljanu?
To hanyoyi da yawa ne. Hanya na farko, ana iya koran shaidan da azkar. Idan yayi tsanani kuma sai an yi ruƙiya. Ita kuma wannan ruƙiya kin ga sai an yi ruju'i zuwa waɗanda suka iya, dan ita ma shi ma ɓangare ne mai faɗi, ɓangare ne mai haɗari. Tare da cewa yanzu mutane ma za ki ga sun sa kansu a cikin wannan, shi ma waje ne mai haɗari. Na san mutanen da suka koma bokaye da yawa saboda harkar ruƙiya. Kana zuwa kai ma mutum karatu, sai aljani ce dan Allah ya kururuwa ya tsorata ya razana, ya ji karatun Qur'ani, su ce wallahi zan fita, amma wallahi in ba dan kai ba ne wallahi ba zan fita ba. To shikenan nan ya saka a haɗari, ya samu dama ya riƙe ka. Daga nan mutum zai ji cewa ai ni ma wani ne.
Wato ka ai karatu ai kururuwa ihu.
Eh, a shi mutum ne mai ruƙiyan ne misali zai yi karatun, sai aljanin ya ce zan fita, amma fa saboda kai ne zan fita. Kin ga a nan ya sa ka a haɗari. Kai sai ka ji cewa ai saboda kai ne kai ka isa, amma kun baka isa ba, abinda baka ganin shi ke iya ganin ka.
Gaskiya ne.
Ka kai da iko da izinin Allah ne.
Ƙarshen ta ma bai fitan ba.
Sai ka ce a ƙarya kake munafiki, da izinin Allah za ka fita. Ko ya ce zan fita, na samu yarinyar da ta gurgunci, an kira ni, an kira wani mai ruƙiya, ya je mata ruƙiya, aljanin ya kururuwa ya ce zan fita. To fita, ta ina kake so in fita? Sai ce ta kafa. To isori ka fita. Sai ya fita, sai ya shanya ƙafafun, ta zama gurguwa kuma har abada ba za ta ƙara tafiya ba.
Hasbunallah.
Ya zuke ƙafafun. To haka suke. To makasudi shine wato wani dogon hadisi ne a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, cewa an ba Abu Huraira gadin baitulmali ko kuma inda ake aje dukiya ta zakka. Abu Huraira yana nan yana gadi cikin dare, sai ya hangi wata katuwa halitta ta tunkaro wajen. Sai da ta zo dab da wajen sai ta rikida ta zama wani yankwanan tsoho, sai kawai ya ga ya bi bango ya shiga. Tunda shi bai da jiki, sai ya bi bango ya shiga, sai ya laɓe. Sahabbai
suna kallon shi.
Yana kallon shi sai ya laɓe ya shiga, sai ya laɓe gefe. Yana fitowa sai ya kama shi ya riƙe shi, sai na kai ka wajen Annabi, ɓarawo ne kai. Sai ce dan Allah kai haƙuri, ina da yan uwa da iyali, yunwa ta yi yawa, ba zan sake dawowa ba. Sai ce to shikenan ba matsala, je ka, ya ƙyale shi.
To muna godiya matuƙa Malam Abdulsamad Adam Ismail da wannan gudunmawa da ka bamu, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode sosai.
Mu ma muna godiya. Masu kallon mu kuma da wanda muka kawo ƙarshen shirin namu na kiwon lafiya na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'i duk dai a cikin shirin namu na kiwon lafiya. Kuma da fatan mun wato faɗaku kuma mun amfana da irin abubuwan da malam ya shigo mana da shi cikin wannan fili. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida mai albarka, ni Shamsiyya Hamza Sulaiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.